Rahmanir Rahim.
وقدم عليه صلى الله عليه وسلم وفد تجيب ثلاثة.
Haka nan kuma yana daga ayarin da suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama don wato ainihin kamun a musulunta ko kuma samun ƙarfafuwa a cikin musulunci, su ne Banu Tajibu. Wato su mutum 13 ne, su 13 suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
قد ساقوا معهم صدقات أموالهم.
Su a lokacin da suka zo sun tarar da dama suna wato musulmai ne. Sadda suka zo wajen Annabi sallama sai suka taho da zakkarsu wadda take ta dukiya da abin da Allah ya farlanta musu, sai suka taho da ita wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
سر عليه الصلاة والسلام بهم.
Sai manzo sallama yayi farin ciki da zuwan Banu Tajibin, sai Annabi yayi farin ciki da zuwan su, saboda sun zo a lokacin dama ana cikin buƙata, musulmai suna buƙatar abin da za su yi amfani da shi a rayuwarsu, sai kuma ga wasu ayari daga wani gari sun zo da niyyar musulunci, ko suka zo da wato kabakinsu, zakkarsu ta dukiya da lokaci ya suka fitar, sai suka kawo manzon Allah.
وأكرم منزلتهم.
Annabi ya girmama masaukinsu, ya girmama masaukansu.
وأمر بلال أن يحسن ضيافته.
Har ya umarci Sayyidina Bilalu ya kyautata wato baƙuncinsu, ya kyautata baƙuntar da su.
ثم جاءوا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai kuma daga baya suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
يؤدبونه.
Yuwaddi'unahu, suna yi wa manzo Allah sallama sallama, ma'ana sun gama kwanakin da za su sallama da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فأمر ببلال.
Fa amara Bilalan, sai manzo sallama ya umarci sayyidina Bilalu bi arfa'a mimma kana yujizu bihi wufud. Manzo sallama ya ce da Bilalu ya je ya ɗebi abin da ya ba fiye da wanda ake ba wa baki idan sun zo. In baƙo ya zo zai tafi gurin Annabi, Annabi baya ƙyale shi aka salin alin ya tafi, sai ya masa tagomashin alheri. Sai ya ce to duk yadda ka san anewa mutane, waɗannan mutanen ka ninka musu. Haka manzo Allah ya gaya wa sayyidina Bilalu.
قال هل بقي منكم أحد؟
Sai manzo sallama ya ce da su bayan an musu 19 ta arziki, Annabi ya ce to akwai wanda ya rage a cikin ku bai ƙara sunan gurin ba?
قالوا غلام كلفناه على رحالنا.
Eh ya Rasulullahi, akwai wani yaron mu da muka taho da shi, amma mun bar shi a wujiyar gari, ma'ana a bayan gari muka ajiye shi, yana kula mana da sauran kayanmu da tumakanmu kafin mu yi zaman da za mu yi a nan mu koma. Shi bai biyo mu ba.
هو أحدثنا سنا.
Shi ne mafi ƙanƙantan mu a shekaru, ƙaninmu ne ko ɗanmu ne ko yaronmu ne, saboda haka sai muka bar shi ya kula mana da dabbobi da sauran kayayyakin mu, mu muka taho nan gurin.
قال.
To bara ka ji, ba wai gaggawar zuwa gurin wani guri ko gurin alheri ne yake sa ka rabauta da alherin ba, kyakkyawan ƙudurinka da abin da Allah tabaraka ta'ala ya baka a cikin zuciya, ƙana'an nan dai da ba a buƙata wanda mutane suka watsar da ita, wato wadatar zuciya da godiyar Allah tana bawa bawa abin da wanda ya yin yana zafin nema Allah bai bashi ba. To bara ka ji abin da ya faru, su sun bar shi ba su mata kansa ba, ya zama yana kula musu da kaya, sai da za su tafi sai mu'ujiza ta aikinta. Allah yana so ya fito da matsayinsa, ya ce to ai akwai wanda ya rage a cikin ku kun taho bai ƙara sunan ba? Eh akwai ya Rasulullahi, wani yaron mu ne muka ajiye shi a baya, amma dai yana can yana kula mana da dukiyoyin mu.
فلما أقبل قال.
Kala, sai maza sallama ya ce arsiluhu ilaina, to ku idan kun ji to ku turo shi shi kadai. Ka gani ko? Su yanzu su 30, su 13 sun zo sun bar shi shi kadai tsawon kwana 2 ko 3. To yanzu an ce in sun koma su ma su jire masa kayan, shi kuma ya zo shi kadai.
فلما أقبل قال يا رسول الله.
Sanda ba wannan matashin ya zo, da ya zo gurin Annabi sallama sai ya ce ya ma'aikin Allah.
والله ما أخرجني من بلادي إلا أن تسأل الله أن يغفر لي وأن يرحمني وأن يجعل أن أنايا.
Yace to ya Rasulullahi, abinda nake fata ni Allah ya san ƴan uwan nan nawa da suka zo wajenka, ni ba ni da bukatuwa irin bukatarsu. Duk wannan 19 ta arziki da naga an musu, ni ya Rasulullahi ba ita nake da buƙata ba. Abinda nake buƙata a musulunci ya Rasulullahi, wallahi ma akhrajani min biladi, ba abin da yasa na baro garina, na baro iyalaina da dangina, na rako su, kuma muka zo na ce na yadda na tsaya a nan, illa an tas'alani an yaghfira li wa yarhamani. Fatan da nake na haɗu da kai, kai mun addu'a ko Allah ya gafarta mun, Allah ya mun rahama, wa an yaj'ala ginaya fi ainayya, ka sa Allah kai addu'a Allah ya sa mun wadata ta a cikin zuciyata, ya zama duk abin da na mallaka a ida yake ba a zuci ba. Ba na sha'awar komi abu ya zauna mun a cikin zuciyata, ba na sha'awarsa. Ni kawai komi Allah ya bani a tafin hannuna nake so in gaishe. Amma dai bukatuna uku ne: kai mun addu'a Allah ya gafarta mun, kai mun addu'a Allah ya ji kaina, sannan ka bani, kai mun addu'a Allah ya bani wadatar zuciya. Shine ma'ana addu'a, ka bani wadata, Allah ya ban wadatar zuciya. Wayannan guda uku ne su nake so, amma duk abin da ka ba su bani da buƙata, ni ba sai an bani ba.
قال عليه الصلاة والسلام.
Shikenan, to ai an zo gurin. Sai manzo Allah sallama yake atake, sai annabi ya ce da shi, Allah, wannan bawa naka ka gafarta masa, warhamhu, Allah kai masa rahama,
اللهم اغفر له. واجعل جناه في قلبي.
Ka sa masa wadata a zuciyarsa. Shikenan, kuma je ka. Abin da ya kawo ka kenan, ka taho aka dakatar da kai saboda an ga ba ma sai an zo da kai ba, an bakka a baya. To yanzu ni na cicciko ka, na zo da kai, abin da ka taho da shi a zuciyarka saboda kyakkyawan ƙudurinka, gashi ka isar da shi, kuma abin da kake nema din ya tabbata, je ka an baka.
ثم أمر له بما أمر به لرجل.
Min ashabi. Duk da haka manzo Allah ce ai ni ba a zuwa guna a tashi haka. Duk abin da aka ba kowa din, to kai ma na baka irinsa. In 1000 aka ba su, kai ma an baka 1000, sannan ga wani abu da su ba su da shi, kai na baka.
ثم انطلقوا راجعين إلى أهلهم.
Shikenan, yana iya ce to ne ya karɓa, ya godiya, ya godiya, sai kuma suka koma da shi da jama'arsa zuwa danginsu Banu Tajibe.
ثم وافوا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Tun daga wannan lokacin ba su ƙara haɗuwa da manzo Allah ba sai a shekarar wafatin annabi, shine a filin Mina, annabi yana hajjatul wada'i shekara ta 10 a filin Mina, sannan suka haɗu da manzo Allah su waɗannan jama'a. Saboda fita aka yi a wannan lokacin, annabi yayi gangan ku, duk wanda ya san ya taɓa zuwa ya musulunta ko ya faɗa inda yake, sai da annabi ya aika masa goron gayya. To a haɗa a Makka, a haɗa a Makka daga inda kake, don khuzu anni manasikakum. Kowa duk duniya, duk wanda ya taɓa haɗuwa da ni, to ya zo ya karɓi yadda ake aikin hajjin guda ɗaya tal, wanda daga shi ba zan sake ba, shine hajjatul wada'i. To ba su haɗu da manzo Allah ba sai a filin Mina. Eh, sai a filin Mina. Allah maimaita mana alaji wannan zama na Mina, guri mai daɗi mala. Eh, kai dariya, kai bakin ciki, kai farin ciki, kaga abubuwa iri iri, eh, kaga halittun Allah iri iri malam. Wannan zama zama ne mai daɗi, zama ne da ba a manta shi. Eh, zama ne da ba a manta zaman Mina. Ko so ɗaya in dai kun haɗu da mutum a Mina, to ba ka mantawa da shi. In dai kun zauna a Mina da mutum, to ba ka taɓa manta wannan mutum. Wani ikon Allah. To faƙala Manzo Allah ana haɗuwa da waɗannan jama'ar kawai sai manzo Allah ya ce, ina wannan yaron da kuka zo min da shi?
ما فعل الغلام؟ قالوا يا رسول
Suka ce, ya ma'aikin Allah,
ما رأينا مثله قط.
Har yanzu tun da muka rabu da kai zuwa yanzu ba mu taɓa ganin mutum irinsa ba. Addu'ar manzo Allah, ba mu ƙara ganin mutum irin wannan mutum ba ya Rasulullahi.
ولا حدثنا.
Wala haddasana bi aqna'a minhu bima razaqahu Allah. Kuma ba mu ji labari a labari, ba mu taɓa jin wani mutum da ya wadata da abin da Allah ya bashi kamar wannan yaron ba.
لو أن الناس
Tasamu duniya, law annan nasa tasamu duniya ma nazara nawaha, da a ce a gabansa mutane za su zo su raba duniya ɗai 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 ɗai, aiwa duniya filla filla a raba ta, Ma nazara na hawa, ba zai daga kai ya kalle su ba, walal tafata ilaiha, ba zai juya ma inda suke ba. Tun da wannan da haɗuwar da kuka rabu da shi, sai zama na shi wadatar zuciyarsa ta ishe shi. In za a raba duniya a gabansa ba zai daga ido ya kalle ka ba. Kai ko yanzu saboda rashin kana'a, kuɗi in mutum ya fito da shi a junsa sai ka bi su da kallo. Wai tunani kake akan wannan kuɗin. Kuɗi ya fito da kuɗi a junsa sai ka bi kuɗin da kallo. Almali shaqiqur ruhi ko in ko kuna gaisa yana sa hannu a aljihu, to idan ka ba zai bar kan aljihun ba sai ka ga me zai ɗauko maka. Saboda rashin wadatar zuciya da Allah ya ba mu. To shi shaidar da suka yi masa a gaban annabi a hajjatul wada'i, in duniya za a raba a gabansa ba zai dago ido ya kalla ba, ko bai damu da ita ba, bare har ka gane wai wani yana da ruwa. To ai mai kwaɗayi shi san gidan marowaci. Kai ne baka saba alheri ba, shi yasa kake ganin wani baya yi. Ka shagaltu da abin da kake yi mana, ko ruwan sha Allah ya baka bayar mana. Amma mutum nawa kake hanawa sannan kake hangen wani bai da alheri? Kai wani alherin kai kuma kai kake so a yi maka alheri? Kai ne ka iya a alherin sannan kake sa ran a yi ma alheri? A'a, ka sani duk abin da Allah ya baka fa ajiya ce. Wa anfiqu mimma ja'alakum alayhi mustakhlifina. Ku ciyar da abin da na dora ku a ajiya, na ba ku mamaya ne akan wannan abu. Riko ne aka baka, ko kaki ko kaso zaka bar shi. An fi ma ja'alakum mustakhlifina. Ku ciyar daga abin da na ba ku a matsayin mamaya masu riko da wannan abin, ku riƙe dan wani lokaci. Saboda ai da dama ba taka bace, ta wani ce. To kai duk abin da aka baka me kake yi ne na taimaka bayan Allah? Sai kai ka iya a baka, a baka, a baka. Allah ya ba mu wadatar zuciya. Shi yasa manzo Allah ya ce Allah yana da wata taska da ba ta karewa. Yace wannan taskar ita ce algina ginan nafs. Wadata, wadatar zuciya. Ka ji ka gamsu da abin da Allah ya maka. Ba ruwanka da abin da Allah ya ba wani. In yana da fan taɓa sama baka bata dame ka ba. Bare haka gano wai baya taimaka maka. Baya taimaka maka, shagaltu da abin da kake mana. Wani bai kai ka ba, wani kwasar kashi yake. Kuma haka yake ci da iyalinsa, kuma ya yarda wannan sana'arsa ce. Kai kuma sana'ar ta kawai ta gamsar da kai, baka wadata da ita ba. Wani bai kai ka ba, kafi wani, kafi wani, wani ya fi ka, wani ya fi ka, amma ba ka gani. Don haka Allah ba mu wadatar zuciya. Wannan addu'a ita ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ghafir lahu warhamhu waj'al ginahu fi qalbihi.
وقدم عليه صلى الله عليه وسلم وفد بني سعد
Huzaimin min Quda'ata. Hakanan manzo Allah sallama jama'ar Banu Sa'ad bin Huzaimin bin Quda'ata sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Banu Quda'ata.
روى الواقدي.
Al-Wadi Waqidi ya rawaito hadisi daga Ibn Nu'man, daga babansa, daga Sa'ad bin Huzaimin, ya ce
قال: على رسول الله صلى الله عليه
wafidan fi nafarin min qaumi, ya ce na zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗaya daga cikin jama'a ta da suka kawo wa Annabi ban girma.
وسلم فبايعناه صلى الله
Muka zauna a wani ɓangare daga Madina, muka shiga muka zauna a Madinar manzon Allah, sannan muka fita masallacin manzon Allah sallama domin mi sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To a wannan sallar da muka yi ba wani a cikin waɗanda suka shiga cikin muka yi wannan sallah har sai da muka tarar da Annabi sallama yana masallaci. Da niyyar sallah muka je, kawai muka tarar da manzon Allah yana sallah, sai muka bi bayan manzon Allah. Muna idan da sallah kwa wa baya anahu, muka yi manzon Allah mubaya'a alal Islami, akan addinin musulunci.
ثم انصرفنا إلى رحالنا.
Muna idar da wannan wato mubaya'a ga manzon Allah, muka dawo gidaddajin mu.
وقد خلفنا أصغارنا.
Asgaruna, sadda muka dawo mun akwai wani yaron mu ƙarami da muka bari.
فبعث عليه الصلاة والسلام في طلبنا.
Manzo sallama ya je ya ce a je a nemo mu.
فأتي بنا إليه.
Aka zo da mu gurin manzon Allah.
فتقدم صاحبنا إليه.
Sai wannan abokin namu ya matsa kusa da manzon Allah, ya masa mubaya'a akan addinin musulunci.
فبايعه على قلنا يا رسول الله،
Sai muka ce ya Rasulullahi, wannan fa da kai masa mu da ya maka mubaya'an nan shine mafi kankanta a cikin mu, bari ma yaron mu ne, hadimin mu ne, shine mai mana hidima.
إنه أصغر وخادم. فقال صلى
Sai Annabi sallama ya ce
أصغر القوم خادمه.
Ai dama mafi kankanta a mutane shine mai tsayawa da musu hidima. Eh, ai ƙarami cikin mutane shine mai musu hidima.
بارك الله عليك.
To kai kwa tunda har ka san ka hidimta wa mutane, Allah ya maka albarka. Kai ma in ka zama bawan mutane, addu'ar Annabi na tare da kai. Barakallahu alaika, har ka san darajar mutane, ka mutunta su, ka girmama su, ka taimake su, kai musu hidima, to kai ma Allah ya maka albarka. To wannan addu'a tana nan tana bin mai girmama mutane.
قال.
Sai ya ce
وكان والله خير
tun khairuna, tun daga sanda manzo Allah ya masa addu'an nan ta albarka, sai ya zama din yadda Annabi ya faɗa din, wala ya fi mu, sai ya zo kuma duk ya fi mu.
وأقرأنا بدعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya fi mu tabbatuwa cikin addu'an nan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya zama ma kai duk buƙata in ta taso gunsa muke komawa. Mu da muna ganin sa ba komai ba, yaron gida ne, yaro ne mai mana hidima a dabbobinmu, yaro ne mai kula da kayanmu, yaro ne mai mana kaza, yaro ne mai ɗebo mana ruwa, muna ta ganin sa a banza. Sai gashi kuma yanzu ya koma shi yake taimakon mu saboda addu'an manzon Allah. To wallahi in ka hidimta wa al'umma Annabi, Allah bai ƙyale ka. Kai dai kai da ikhlasi.
ثم أمره علينا.
Summa amarahu alaina, sai kuma manzo sallama daga baya ma Annabi ya ce to kai ne mai musu hidima a baya, yanzu na naɗa ka kai ne shugaban su. Ai sayyidul qaumi khadimuhu. To kaga da asgarul qaumi suke faɗa, mafi kankanta shi yake hidima, sai manzo Allah ya ce to na mai da kai sayyidul qaumi.
وكان الأمر
Ya ummuna, shi yasa daga lokacin sai ya zama shine ma limamin mu.
فرجعنا إلى قومنا.
Sai muka dawo har wajen jama'ar mu.
فرزقهم الله الإسلام.
Da albarkar wannan yaron sai zama na duk jama'an nan tamu ma ta Banu Huzaimi sun karɓi musulunci. Shi yasa kaga ga kana ta yawan hidima, kai wannan kai wannan, har akwai da muna yara zaka ji ana cewa wani jakin malam ne. To kuma nan gaban kaga abin da Allah ya masa, sai ga ƴaƴan malam ma ba su samu ba. Ƴaƴan malamin ma ba su samu abin da Allah ya bashi ba. Saboda me? Hidimtawa malamai, hidimtawa da ɗaya da ɗa'a da biyayya ga waɗanda suke malamai ko kuma waɗanda suke shugabanni. So da duk mai hidima Allah baya tozarta shi, musamman ka hidimtawa bayin Allah, ka hidimtawa waɗanda ba su da shi, ka hidimtawa wanda Allah tabaraka ta'ala bai horewa ba.
وقدم عليه صلى الله عليه وسلم وفد بني.
Haka nan yana daga ayarin da suka zo wajen Annabi sallama jama'ar Banu Fuzarata.
رجع من تبوك.
Yaushe suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama? Sadda manzo Allah sallama yayi fitar yaƙin ƙarshe. Kaga wannan shi yasa ke ce mata sanatul wufudi. Wato duk a shekarar da manzon Allah ya zo ƙarshen rayuwarsa ne. Shine iza ra'aita iza jaa nasrullahi wal fata wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Duk sanda kaga al'umma suna ta ketowa gurinka daga wannan guri sai wannan guri, daga wannan ƙasa sai wannan ƙasa, daga wannan sun fita waɗannan su shiga. Allah ya ce da manzo Allah to wasabbi bihamdi rabbika wastaghfiru. Kai ta gode wa Allah, ƙarshen rayuwarka ne ya Rasulullahi. To haka aka dinga manzo Allah wannan cincirin da har akwai ustuwana da manzon Allah ya gina wanda yake cewa wata ustuwanatul wufudi. Ma'ana tun ba ce a masallacin manzo Allah ya ce cewa nan yake zama da baki, duk baki in sun zo a nan Annabi sallallahu alaihi yake zama, tana nan a cikin rauda. To yanzu da yake shiga raudan yana gagara, sai ya zamanto duk ba a samun irin wa'annan abubuwa. Har yanzu mutum ya ce zai shiga rauda sai ya yi awa ɗaya kafin ka shiga cikin raudan manzo Allah, to sai ka haura awa ɗaya ma kafin ka ce ka shiga. Sannan in ka shiga iya inda za a kewaye ka shiga guri ne kurin da za ka shiga ka yi sallah ka fita. Amma duk abubuwan da ake yi na lokacin da ake ba da dama akan a wajen rauda da gurare ba za a baka ma ka tsaya ba, bare haka ce. Alhamdulillah mu duk Allah ya taimake mu ga Alaji mun je duk wuraren wa'annan gurare, mun tsaya mun addu'a, mun nemi taimakon Allah, mun yi gaisuwa, mun yi jinjina ga ma'aikin Allah. Amma yanzu gashi duk abin ya gagara, ba zai yi ba, sai dai ka je ka yi sallah ka wuce. Eh, sallah ma har kwana ma ƙwarai kwa, sai a bakka ma ka kwana. In ka shiga daga irin ƙarfe 3 ana buɗewa, ko ƙarfe 4 ko ƙarfe 2 wani lokacin, shikenan sai a bakku. Amma yanzu ba zai yi ba.
Yanzu baya yiwuwa. To Allah da ya inganta mana. Allah mun gode shi yasa duk sanda aka samu dama ai amfani da ita. Eh, tara kuɗin ka, tara su ka tafi ziyara annabi. Tara ka je kai aikin haji. Tara ka je kai abu. Wata rana ba za a je ba. Eh, ko in baka je da ƙarfin ka ba, sanda ka tsufan ka je ba za ka iya wasu abubuwan ba. Ba za ka iya ba. Ba za ka iya ba.
12 رجلا.
Waɗannan mutane kusan 10 ne suka zo wajen Annabi sallama, saboda sannan manzo sallama ya dawo daga Tabuka, shine yaƙin ƙarshe da manzo Allah ya fita a rayuwar manzo Allah. Yaƙin ƙarshe da ya ɗau tawaga da ayari ya fita shine yaƙin Tabuka, fam ƙarshen yaƙin Annabi. To yana kan hanyar dawowa suka tare manzo Allah.
وهم يسمتون على ركاب إجاف. وهم مسلمون على ركاب إجاف.
Su wato suna zazzaune akan wato ainihin raƙuma ko dabbobi waɗanda suke dukkanin siddinsu ya tsufa, ma'ana sun manyanta, sun manyanta.
فسألهم عليه الصلاة والسلام عن بلادهم.
Manzo sallama ke cewa to ku mutanen wani gari ne?
فقال أحدهم
Sai ɗaya daga cikin sa ce ya ma'aikin Allah, asnatat biladana, asnatat biladana, ya rasulullahi, yunwa ta karya garinmu.
وهلكت مواشينا.
Yunwa ta halakar da dabbobinmu.
وأجدب
Jinabuna, gaba ɗayan ya rasulullahi fari ne, ko ina kowane ɓangare, da noman rani da noman damuna baya samuwa. Ashe ana kai annabi kuka.
صلى الله عليه وسلم. وغرس إيالنا.
Wa garasa iyalana, ya rasulullahi, kai ka ce yunwa ce take fitowa a jikin iyalinmu domin duk sun siranci.
فادع ربك.
Fad'u lana rabbaka yughithana, mun zo gunka dan ka roƙa mana Allah ya ba mu ruwa. Ashe ana zuwa gun annabi a nemi taimakon Allah.
فسئل صلى الله عليه وسلم.
Allahu alaihi wasallam. Suka ce washfa'alana ila rabbika, ka nema mana sauƙi a gurin Allah. Wal yashfa'alana rabbuka bika, kuma muna so Allah danka yi mana afuwa, danka yi mana afuwa ya rasulullahi. Haka muke fata mu kai mana ya rasulullahi, wanda ya kawo mu kenan zuwa wajenka. To
فسئل صلى الله عليه وسلم.
ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana jin wannan magana ba sai ya tashi hawo kan mumbari ba. An kawo kuka, an kawo kuka, yana cewa subhanallahi. Manzo Allah ya ce subhanallahi, wailaka haza inna ma shafa'tu ila rabbi azza wa jalla, faman zallazi yashfa'u lana rabbuna ilayhi. Wane ne zai kai zai ba za a kai wa kuka in ba Ubangijinmu ba? La ilaha illa huwal aliyyul azim, wa sa'a kursiyyuhu samawati wal ard, fa hiya ta'iddu ma izamati jalalihi kama ya'iddu rahalul jadid. Yace sama, ya ce wato sama ta nauyaya saboda nauyin al'arshin Allah subhanahu wata'ala, amma ba wanda za a iya kai wa buƙata idan ba Allah ba, in ji manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallama yake cewa da su Allah tabaraka ta'ala yana jin tausayi saboda irin yadda yake ganin halin da kuke ciki yanzu, sannan kuma yana farin ciki da irin taimakon da zai muku, domin kun biyo right channel, kun biyo hanyar da ba zai ce a'a ba. Saboda haka yana farin ciki da irin taimakon da zai muku. Sai wani balarabe ma a ce ya Rasulullah, yanzu Allah yana yin farin ciki? Ya ce ƙwarai, Allah subhanahu wata'ala yana yin farin ciki idan ya ga bawa yana cikin jin daɗi, ko ya ga bawa yana taimakon ɗan uwansa bawa. To Allah ya fi ka farin ciki, kai da kake taimakawar, kai da aka taimakawa murnar da kai, Allah ya fi ka farin ciki. So da ka ayi taimako, a tsaya ayi alheri, ka faranta wa mutum zuciyarsa ta yi daɗi, to Allah ya fi ka murna da wannan abu, ya fi kuma wanda ka kyautata wa jin daɗin abin da kai masa. So da alhalqu iyalul lahi, su halitta kamar iyalai ne na Allah, wanda ya fi ku agun Allah wanda ya fi kyautata wa iyalin Ubangiji. Shi yasa ka kyautata wa bayan Allah. Shi ne maza sallama ya hau minbari ya addu'a, Allahumma, ya ce Allahumma, ya ce ya Ubangiji, iski biladakal mayyita, Ka shayar da wannan garin naka wanda yake matacce. Allahumma sqina gaithan marba'an, Allah ka shayar da mu ruwa mamako ɗabakan mai zuba, wasi'an yalwatacce, ajilan da gaggawa, gairi ajilin kakkai jinkirta a wajen ba mu ruwa. Sannan ya zamanto nafi'an, ka ba mu ruwan wanda yake mai amfani, gairu daren, ba wanda ya zamanto mai cutarwa ba. Allahumma suqiya rahmat, Allah ka ba mu ruwa na rahama, la suqiya azabi, kar ka aika musu da ruwan azaba, wala hadami, kar ka aika musu da ruwan da zai rusa musu gidaje, wala garake, kar ka tura musu da ruwan da zai tafiyan musu da gonakinsu, wala mahaƙe, kar ka aika musu da ruwan da zai ta da garin, ya tayar da wannan gari. Allahumma masqinal gaisa, Allah ka shayar da mu ruwa, wansurna alal a'da, kuma ka ba mu galaba akan makiyan. Eh, ba a wasa da maki. Eh, ya ce Allah ka ba mu nasara akan makiya, Allah ka ba mu nasara. To wannan shine roƙon da manzo Allah sallama yi musu, Allah ya shayar da su ya kuma ba su ruwa a wannan lokaci.
فقدم عليه صلى الله عليه وسلم وفد
Bani Asadin. To bayan wayannan manzo sallama ya musu addu'a, take kafin su koma garin su ruwa sai ya mai, shikenan sai ruwa ya sauka, sai arziki ya je musu, har baiwar Allah da alheri suka zo. Baɗi da suka zo gurin manzo Allah sallama ba sai ga kowa da iyalinsa da ayarinsa da tawaga da waye, sai ga su an dankaro an taho, suka samu cewa ai manzo Allah sallama kuma yayi wafati. Eh, samu manzo Allah, saboda babu hanyar sadarwa a lokacin, an yi nisa, an yi nisa a wannan lokacin. Sun shirya duk abin da aka yi, to za su zo godiya gurin annabi. Eh, an maka alheri, to sunna ce ka je kai wanda ya maka alherin nan godiya, ka je kai masa godiya. Abinda kuma ba mu iya ba kenan. Duk alherin da aka yi maka, duk ran da ba a yi ba kuma an zama abokan gaba. Duk alherin da mutum ya maka a rayuwa, duk ran da ya kuskure bai maka ba, to ya zama abokin gabanka. Muna ta wahala, mun yi kaza, mun yi kaza, an yi kaza, amma ya ƙi ya faɗi alherin kuma da aka yi masa, sai dai ya faɗi sharrin. To wannan ba mutumin kirki ba. Mutumin kirki ba ya manta alheri ɗayan kai masa, to yana nan da shi, kuma fata yake Allah ya bashi damar da zai rama alherin.
عشرة رهط.
Ai ba a ma faɗa ba. Waƙadima alaihi wafadu Banu Asadin, sai kuma jama'ar Banu Asadin suka zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallama, wa huwa ma'asharatu rahadin, mutum 10 ne a cikin su suwa suka zo wajen manzon Allah. Fihim Wabisatu bin Ma'abadin, a cikin su akwai Wabisatu bin Ma'abadin da Dalhatu dan Huwailidi, Allah ya kare da gare su. Wa Rasul sallama jalisun ma sahabihi, sadda suka zo gurin annabi sun samu manzo Allah a cikin almajiransa, a cikin sahabbansa.
قال متكلمهم يا رسول
Suka samu manzo sallama yana zaune a kashin gide a cikin sahabbansa, suka ce ya ma'aikin Allah,
إنا شهدنا أن الله وحده لا شريك
haƙiƙa mun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah,
وأنك عبده ورسوله.
Kuma kai bawan Allah ne, manzo ne na Allah.
وجئناك
Mun zo maka ilaina ba'asar, mun zauna, mun zauna, mun zauna, baka aiko mana da kowa ba ya Rasulullahi. Mun jira ka aiki nan guri kaza, ka aika wa na kaza, ka aiki kaza, amma ya Rasulullahi muna zaune shiru, muka ga jiran yayi yawa, ko an manta da mu ne yasa muka taho mu zo mu gaishe ka ya Rasulullahi.
الله عز وجل
To shine sai Allah tabaraka ta'ala ya saukar da wannan aya cikin Suratul Hujurat ko anaslamu qul la tamannu alayya islam man la yamunnu alaykum ahadakum liman in kuntum sadiqina.
عليك
Amma zai sallama ya ce to ga aya ma ta sauka akan ku, ga aya ta zo akan ku.
نعم.
Wa qadima alayhi wafd Bahra'a min al-Yaman, sai kuma ayarin Bahara daga mutanen Yemen su ma suka kawo manzo Allah sallama ziyara bayan fitar waɗannan mutanen Banu Asadin.
وكانوا 13 رجلا.
Waɗannan su kuma mutum 13 ne.
فلما انتهوا إلى باب الجدار
Rahaba bihim, da suka zo gurin Miqdadu sai yayi maraba lale ya karɓi bakuncin su. Wa qadima lahum jafnatun min haisin, da suka tashi zuwa ba su zo hannu na dukan cinya ba, ba su zo hannu na dukan cinya ba, sai suka zo da gari a cikin kore, abinci kenan.
Shi yasa duk sanda mutum ya je zai je wajen wani bawan Allah ko wani, to ya je musamman wanda yake neman albarkarsa, to ya je masa da wani abu na alheri. Da ko da irin kuɗin laraban nan da ake faɗa a makaranta, ai an sunnanta ne don neman albarka ga wani da zai je makaranta. Ka samu ɗan alheri, ɗan albarka da kake sa rai ka samu, sai ka tafi da ita wajen wannan malamin ko kuma wannan bawan Allah, sai ka kai masa, kamar yadda Allah ne ya umarni ga al'umma. Ya yi lazima amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Sannan idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Duk sanda za ku je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, in kun tashi za ku je masa, kar ku je hannu na dukan cinya. Ku dan kulla wani abu ku tafi wa Annabi da shi. To yanzu sai mutum ya je makaranta wajen malami yana karatun addini duk Laraba, sai ka gama ba a zuwa, ba a cika rana. Da yawa da waɗanda muka karatu mun shaida wannan ranar duk Laraba in ta zo ba a cika a makaranta. Allah, wai saboda kuɗin Larabar da zai ɗauka ya bayar, ba zai sai fasa zuwa makaranta a ranar. Wani sai ya ce ba shi da ita, amma yana iya ci yana sha. Wani rowa ce da bai saba alheri ba, kuma ya san cewa fa malam ya zauna dan shi ya bashi karatu ne. La'alla malamin da kake karatun ma ko sana'a bai da ita, ko kasuwa baya zuwa, amma sai ka tashi kai ka karkaɗe rigarka ka je kai karatu ɗaya La'asabar, Lahadi, Litinin, Talata, ran Laraba sai a neme ka ɗin, sai ran Asabar sai ga mutum da jakarsa kuma ya ci kullu da bai, wai shi nan wai ɗalibin ilimi ne. Ka samu karatu amma babu albarka. Shi yasa duk wanda bai karanta ta'alimi ba zai san girman malami ba. In kana so ka san girman malami, ka samu karatu mai albarka, to karanta ta'alimi. Karanta ta'alimi. In baka karanta ta'alimi a gaban malami ba, wallahi zaka kare kai da malam babu albarka. Karatu dai kai, me albarkar karatun? Amfanin karatun da kuma suturar da karatun zai maka. To wallahi in baka yi ba za ka same ta ba. Sai ga mutum yana tare da malami ya shekara bai iya malamin alherin abin da zai iya taimakon malamin da shi ko da da minti ne ba, wallahi ba za ka samu albarkarsa ba. Kuma karatun da kai wallahi ba zai maka albarka ba. Akwai da yawa daga cikin almajiran Imamu Maliku wanda Imamu Malikun ya fi su dukiya. Saboda Imamu Maliku ɗan kasuwa ne, attajiri ne, amma in wakaci zai ce wani ka je ka samu abu kaza a yi da kai. Yake ce nakan ce ku yi abu kaza dan karatun ku yi muku albarka. Ɗan Ƙasim da ya je gidan Imamu Maliku, da ya je ta ya tarar da gidan Imamu Maliku an tar gaggagaggan malamai, gaggagaggan malamai a gaban Imamu Maliku. Shi ko ya fito daga gidansu, garinsu, yana son ya karatu a gurin Imam Maliku, ba shi da ikon da ya isa ya tsallako ya zo wannan da'irar ta Imam Maliku. Kawai an yi karatu zai tashi ya koma masauki, iya abin da ya samu ya ishe shi. Sai ya fuskanci akwai wata kullum baiwa tana shiga tana fita gidan Imam Maliku. Sai ya tare ta, ke me aikin ta ce take ce ne a gidan Imam Maliku. Sai ce to daga yau kullum ki zo ni zan dinga ba da kuɗin cefana. Sai da shekara yana ba da cefane Imam Maliku bai sani ba. Duk cefanen gidan Imam Maliku shi yake. Ran nan aka waye gari Imam Maliku bai da komai da za a yi cefane. Ita kuma duk ran da ta je ta karɓa sai je ta yi cefane. Sai aka waye gari Imam Maliku ba kuɗin da za a yi cefane. Sai ya kira ta, lokaci ya yi, ce to yanzu gashi babu. Ta ce a ya Imam, ai akwai kuɗi. Ce yau shekara guda dindi ina zuwa. Sai ta je ta ɗebo kuɗin da Imam Maliku yake bata na shekara guda na abinci. Sai ta ɗauko ta ce ya Imam, ai gashi. Ya aka yi haka? Ta ce ai duk ran da ka ba da kuɗin cefa ne ajiyewa nake, wani ne ban san shi ba ya ce in dinga zuwa ina karɓar kuɗin cefa na. Shi nake wace shi yake ba da shi duk cefa na gidan nan da aka yi na shekara shi yake. Ya ce waye wannan? Ta ce ban ma san shi ba. Eh to in an gama karatu yau ki zo ki ce ina son ganin sa. Ni da aka zo da shi, ana zuwa aka yi da karatu, ce to gashi ma Imam ya ce ina son ganin ka kai da shi a cikin gida. Ya ce to aka yi da ya shiga cikin wajen Imam, ce kai mutumin ina ne? Ce mutumin guri kaza ne. Me ya faru da kai? Ce ilimi na zo nema.
To me yasa kai haka? Yace ba ni da ikon zuwa inda kake, amma sai na kwammace in hidimta maka, ko kaka na samu albarkarka. Imam Malik ya ce ai ba wannan ba, daga yau ga tambaya zan yi in na fita makaranta, duk ɗalibai na ba wanda ya santa, ka ba da ansa. Yace idan ka ba da ansa ka riƙe wannan abin da na gaya maka shine makullin iliminka. In ce to shikenan. Ana karatu ana karatu sai Imam ya je hoton baya. Wannan ya kai sai malam wani, ai sai malam wani, ai sai malam wani, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, duk aka gama sai can yana baya sai ɗaga hannu. Imam Malik ce yaya? Sai ce ai kaza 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 kaza. Ba sai kallo ya koma gurinsa ba. Ashe malami ne yake zaune a nan. Bismillah bismillah akramakallah bismillah bismillah akramakallah bismillah akramakallah. Sai aka matso da shi. To ba wannan ne zai baka ba, wannan hidimar da yayi sai ta zama na duk ruwayar muwadda ta Imamu Maliku tasa ta Ibn al-Qasim ta fi inganci. Kuma a ƙarshe ya zo ya riski Imamu Maliku har ma ya yi muwadda yana gyaranta. Amma duk ruwayar da aka yi ta Imamu Maliku ta fi wannan inganci. Ba wani abu ya bashi ba, wancan hidimar da ya. To wani sai mutum ya sauke littafi a gaban malami daga farko zuwa ƙarshe bai iya moranta malamin ko kuɗin Laraba ba. Kuma ya ce yana neman albarka wannan abu, a ya dai karanta, amma dai albarka ba zai same ta ba. Haka da yawa gashi na yanzu wani akan ya ba ɗansa kuɗin Laraba ma sai a koro yaron daga makaranta. Ta Allah ba haka ake ba, ina malamin makaranta Allah kuɗin Laraba fa ka ba yaro ya je da shi makaranta sai ya gagara. To ballanta na wannan ne wai za a dafa abinci daga gidanka ka ce akai gidan malam. Har yanzu iyayen ba su daina ba da fatar ragonsu ga malam ba. Har yanzu kai da kafa da ake yi na sallah malam ake bawa. Har yanzu iyayen ba su daina wannan ɗabi'a ba saboda neman albarka. To kai fa yanzu fa in ka ganka da malam to a ba dai ana bashi ba, ai yana da shi, ai ana bashi, to baka sai albarka ba, baka sai albarka ba. Ba wai zaka bashi dan yayi amfani da shi ba ne ba, kana bashi dan neman albarkar ƴaƴanka da suke zuwa su karatu. Ko babbaƙu mutum yayi ya gama wasali sai an dafa abinci a gidansu. Yanzu wai sai yaro yayi sauka a gidansa, allan da za a sai masa na sauka, wai ubansa ya nuna talauci ya ce ba zai iya sai masa ba. Yanzu wa yake yin saukan ma alƙur'ani ba yanka masa rago a gidansu? Ka sai yaro albarka? Ya sauke alƙur'ani ko ya haddace ƙur'ani, wai ka kasa yanka masa rago irin yadda iyayenmu suke yi. Wake da shinkafa da an yi izufi ɗaya sai a dafa wake a fanteka ake mana, sai a ce a je a kai gidan malam. Ranar gidan malam ba ruwansa da abinci, hankalinsa a kwance. To ka ga malamin da ake wa yanzu haka. To ba shi nan karatun ina albarkar take, ina sanin kimar karatun, ina sanin darajar karatun, ina amfanin karatun. Wallahi ba a samu. Saboda duk an bar wa'annan abubuwa. Kaga uba ya zo kawai zai fita kasuwa ya biyo ta makaranta ya gaida malam, ya yi wa malamin alheri zai fita. Babu shi, ba komai, haka ake kawai ka tura masa 'ya'ya, amma baka san nema musu albarka ba. To ba daidai ba ne. So da haka mutum ya nema wa kansa albarka, shine sufa suke cewa albarakatu tushtara, albarka siyanta ake. In ka ganka da albarka kai ka nema wa kanka, wallahi kai ka nema wa kanka, siyanta za ka yi da kuɗinka sai ka sai mata. Amma yaro ya sauka alƙur'ani, ya haddace ƙur'ani, wai kuɗin da za a yi masa zayyana a kasa badawa. Saboda zatin Allah, ɗinki da za a yi wa yaro na ranar da zai fito ya sauka alƙur'ani, wai ya gagari uba. Bari ya yi abinci, bari ya taimaki malamin, ya zauna ya koya maka alƙur'ani daga farko har ƙarshe, ka kasa taimakon wannan malamin. Sai jina Ali cewa ne ana abdu man allama ni harfan wahida, ni bawan wanda ya koyar da ni, na zama bawansa, ko ya sai da ni ko ya yanta ni, duk yadda ya da ni na zama bawansa. An wuce ya koya maka alƙur'ani kuma ya zama abokin gaban ɗanka, ya koya maka alƙur'ani ka kasa taimakonsa a rayuwa. Kaga malami yana fama da gidan haya, malami yana fama da abin da zai ci. Yasa babu albarkar dai gashi nan, sai dai a yi ta bukukuwa ko a tara wannan a yogayya, dangin wance daga guri kaza, dangin wance daga guri kaza, an zo ana ta bikin sauka. Me kai wa malamin da ya saukar da su? Me ka bashi? Sai aka baka sai ɗanka albarka ba. A karatun dai yayi, amma babu albarkar karatun. Allah.
Allah ya kare mu. Saboda haka do Allah a gyara, a gyara irin wa'annan ɗabi'o'i, a gyara su. Da suka zo gurin manzo sallama da gari suka zo, to ina ga mu kwana sai mu tashi akan su. Haka wanda zai je to a tafi da alheri. Za ka je wajen malami kai masa kaza, to je ka masa da alheri. Yawwa, sai ka nemi albarkarsa. Allah ba mu albarkar manzo Allah. Allah ba mu albarkar manzo Allah. Ko da ruwan sha ne kake da shi ka je kai. Ko wanda su suke haka shadda gidan malami ba. Su suke haƙawa. Akwai malamin da muke karatu a gurinsa, wallahi azim ni ne na haƙa masa masan gidansa. Ta shukran lillahi. Godiya ce ga Ubangiji. Masai wallahi. Allah mun gode. Allah karɓa abin da muka yi. Allah ya sa mana albarka a cikin rayuwar tamu. Allah ya sa mana albarka. Allah ya karɓa abin da muke yi. Su kuma Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi saboda alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ba mu ilimin mai amfani mai albarka. Allahumma salli ala
بسم الله الرحمن الرحيم.
To bismillahir rahmanir rahim.
قال أنس رضي الله عنه.
Anas Allah ya kare da gare shi ya ce,
فلم يدع نسيته جميلة إلا وقد دعانا إليها.
Faqad falam yada nasihatan jamilatan. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa barin mu ba tare da wata kyakkyawan nasiha ba. Ba wata nasiha da manzo Allah sallama ya gani bai kira mu zuwa gare ta ba, illa wa qad ana ilaiha, sai ya umarce mu mu zo da wannan kyakkyawar ɗabi'a. Wa amarana biha, sai ya umarce mu da wannan ɗabi'a.
ولم يدع غشا.
Manzo Allah sallama bai taɓa ganin wani algush ba ya ƙyale mu da shi, au aiban ko wani aibi ko wani abu, illa hazzarnahu, sai manzo Allah ya tsawatar da mu, kul ko kai abu kaza, kul ko ka aikata abu kaza, kar saki a aikata abu kaza.
أو قال شيئا
Da annabi ya gani zai ce kan mun shi.
ونهانا عنه.
Waya kafi min zalika, ya an fasara waya kafi min zalika kullihi hadhihi al-aya. Duk wannan abin da muka wada, annabi bai taɓa ganin alheri ba sai ya kira mu kansa. Annabi bai taɓa ganin wani abin cutarwa ba sai ya tsawatar da mu, ya hane mu daga aikata shi. Sai ya ishe ka wannan abin da ya zo a cikin wannan sura.
الله يأمر بالعدل
Wal ihsani. Inna Allah, inna Allah, Allah tabaraka ta'ala ya amuru bil adl wal ihsani. Ko akwai ruwaya da ta zo da anna Allah a ruwayoyi? Akwai da ta zo da anna Allah ya amuru bil adl wal ihsani? Sai dai inna Allah, inna Allah ya amuru bil adl, Allah yana umarni da adalci, wal ihsani, da kyautatawa.
وقال معاذ.
Mu'adh bin Jabal, Allah ya kare da gare shi, ya ce,
أوصاني رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mun wasiya, in ji Mu'azu. Sai Annabi sallama ya ce da ni, ya Mu'azu,
أوصيك
bittiqa'illahi, ina maka wasiya da jin tsoron Allah, ina ma wasiya da ka kula da Ubangiji.
وصدق الحديث.
Sannan ka zama mai gaskiya a maganarka.
والوفاء.
Ka ji fa, ka zama mai gaskiya a zancenka, in ji manzon Allah. In dai kai masoyin annabi ne, yi ƙoƙari harshen ka ya saba da gaskiya wadda ta fara nisa daga wajen. In dai kana da gaskiya to ma ba a san mu'amala da kai. Wai sai ka zama maƙaryaci, sai ka zamanto mai ba da dariya, sai ka zamanto ka iya shirya tugu, sai ka zamanto ka iya shirya dabaru da filan-filan, sannan kwakwalwarka take ja. Wal iyazu billah, wal iyazu billahi. Wannan wani irin mutane ne muke rayuwa da su? Wani irin al'umma ce wannan? Shugabanmu ga abin da ya ce mu zamanto masu gaskiya a harshe, wal wafa'i bil ahdi. Ka zama Mu'azu mai cika wa mutane alkawari. In dai an yi alkawari da kai kar saba, ka yi iya ƙoƙarinka ka cika mutane alkawarinsu.
وأداء الأمانة.
Sannan ka zamanto mai ba da amana ne. In dai an baka amana to riƙe ta. Hira kuka yi da mutum kai da shi ta amana, to riƙe masa wannan hira, kar ka tuna masa asirinsa. Sirrin gidansa ne ya baka, Sirrin kasuwancinsa ne ya baka, sirrin mu'amalarsa ne, sirrin 'ya'yansa ne ya baka, to riƙe masa kai da shi sai dai alahira. Haka ake buƙatar sirri. Yi ƙoƙari ka zamo kamar kabari. Ka san kabari ne sai in an binne fa kenan. Eh, gum kurum, magana ta ƙare. To haka ake so in magana ta shige ka, to kawai kai gum, daga kai sai shi. Haka ake buƙata.
Tarkin kiyanati.
Sannan annabi ya ce ka bar cutar mutane, ha'intar mutane a zance, a mu'amala, a aiki. In ma'aikacin gwamnati ne, kiyaye ha'inci. In ɗan kasuwa ne, kiyaye ha'inci. In lebura ne kai, kiyaye ha'inci. Kiyaye wannan abubuwa. Masoyinka ne fa yake gaya maka wannan. Ita ce kuma cikar soyayyarka da shi. Shi yasa aka ce ba wani abu soyayya in ba biyayya ba.
Wa hifzul jar.
Wa hifzil jari, annabi ya ce ka kiyaye maƙocinka, ka kula da alfarman maƙocinka. Shi yasa da a ce mage za ta dame ka, bera zai dame ka a gidanka, ka ƙi siyan bom ka saka masa ya ci ya mutu dan kai ya maka wari. In ka kawo mage gidanka ya zama da ta yi kuka, ɓeran gidanka ya fita ya koma gidan maƙocinka, sai Allah ya kama ka. Ka sai mage ko ka kama mage ta yi kuka gidanka, ta kori ɓeran gidanka koma gidan maƙocinka, wallahi sai Allah ya kama ka, ka cuce shi.
Wa rahmatul yatim.
Sannan annabi ya ce ka kula da tausaya wa maraya, ka tausaya wa maraya. To ballantana ma yanzu a irin yanzu mai uban ma ya aka cika, bare wanda kuma ma yake maraya, shi ba shi da uba. Shi wannan yana da uba, kullum ubansa ta tasa yake, in ya je kasuwa ta tasa yake yi, in an bashi albashi ta ɗansa yake yi. To shi wannan bai da wanda zai masa. Dan Allah a ƙwaryarka ba za ka sefa shi ba, a ƙwaryarka ba za ka sa shi ba. Jiya muka yi taron iyayen yara, wani yaro yake cewa, ɗaya daga cikin wanda ya zo ya ce shi da abin da ake yi shawara ɗaya zai bayar, dan Allah duk wanda ya gama biya wa 'ya'yansa haƙƙin da yake kansu ya yi ƙoƙari ko mutum ɗaya ya biya wa. Ya kuma ce to ni ga tawa gudunmawa zan fara. Wallahi har aka tashi ba wanda ya kamanta abin da ya ce. Wannan maganar da ya faɗa, wanda duk ya gama da ɗansa, dan Allah ya yi ƙoƙari ya dubi wanda ba shi da shi ko ƙaƙa ya masa. Haka kai man kamalu ko? Wai a ce a goyi bayan maganar da ya ko a maimaita, wallahi ba wanda ya. To gashi masoyinka ne yake faɗa maka. Wato mu kullum mu so muke sai dai a ba mu, ba mu iya alheri ba. Kullum ƴaƴanmu ne suke gabanmu, ba ƴaƴan al'umma ba. To kuma ɗanka kai ne za ka kula da shi, kai za ka tarbiyyance shi, kai za ka ci arzikin, kai za ka mora, duk baka sani ba. Wallahi da ya faɗi wannan maganar malam, magana ce da ta ratsa zuciya, amma maimaita ta ma ba wanda ya gurin. Da wani bai ma ba wa ɗansa ba, shine zaka ce wai in ya gama ya ba wa ɗan wani. Manzo Allah ya ce ku tausaya wa marayu. Yanzu marayun da ake da su kawai a yanka ka kai ɗanka makaranta kana biya masa 20,000, sai ka ce kawai su uku ne ƴaƴanka, kaga su huɗu kenan, ko uku ne ko huɗu, kana biyan 20,000, ƴaƴanka ne wannan. Sai ka ce da Allah akwai marayu a gidan can, a bani guda biyu in sa su makaranta in dinga biya musu 5,000 5,000. Sai ka auna mawadata 100 baka samu 10 suna wannan abun ba. Ɗaya kenan bisa baka samu wanda za su yi ba, ba za ka samu ba. Saboda kowa kawai kansa da ƴaƴansa suka sani, ba ruwansa da maraya, ya ci ko bai ci ba, babu ruwansa da shi. Kuma ɗabi'ar da muka ɗauka kenan.
Walayyinul kalam.
Sannan ka iya magana mai daɗi a wajen mutane, ka daina yin magana gatsa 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 kamar wani wawa. Duk sanda za ka yi magana baka san wane ya girme ni, wane sa'an babana ne, wane ƙanina ne, wane wana ne, wane sa'ana ne, wane kaza, duk baka iya ba, kawai gatsa gatsa ka dinga magana. Annabi ce ba tarbiyyar mu bace ba wannan. Tarbiyyar mu ka kyautata maganar da za ka yi wa duk wanda za ka yi magana da shi. Wa bazil salami, sannan ka zamanto mai yaɗa alheri da aminci a cikin mutane. Kar ka zamo mai tada fitina, kar ka zamo mai ƙoƙarin kunna rigima.
A cikin mutane. A yi ƙoƙarin kwantar da hankula a cikin al'umma da kawo zaman lafiya da maslaha a tsakankanin al'umma.
وحسن العمل.
Sannan ka kyautata aikinka. In sana'a kake, kyautata ta. In aiki kake, inganta aikinka. Duk abin da kake, annabi ce ka kyautata shi. In ibada za ka kyautata ibadarka, yi nagartacciya.
قصر العمل.
Wa qisarul amali, manzo Allah ce ka taƙaita buri a rayuwa, kuma ka taƙaita buri a rayuwa. Kai ko ka san yanzu burin da yake zuciyarka ma wani gani yake biliyan 1 ma ba za ta yi masa ba ko? Wani yanzu ba shi da hanyar 10,000 amma yana da burin miliyan 1. Sakarai.
ولزوم الإيمان.
Sannan ka lazimci imani a zuciyarka. Ka ga mutum ɗan talaka fitik, amma tunaninsa na 'ya'yan mawadata ne wanda suka fi ƙarfin rayuwarsu, wanda in an shekara ba a fita ba za a wahala ba, ba za a damu ba. Amma yana fama da ubansa, gidansu ma ba a ci ba. In kaga abin da zai sai kai mamaki. Kawai an sa wa rayuwa buri buri. Tsaya inda kake malam. Babu arziki a rayuwa irin mutum ya tsaya inda yake, ka gamsu da abin da Allah ya maka, to ka fi zama lafiya. To amma mu wannan yanzu ba ita wace buƙatar mu. Kawai kowa bukatarsa sai ya nuna ya fi wane, ya fi wane, ko ya kai su wane, ya kai matsayin su wane. Tsaya a inda kake dan Allah, bawan Allah.
والتفقه في القرآن.
Sannan ka samu fahimta alqur'ani. Kaga a nan ba ci aka karanta alqur'ani ba, ba ci aka ka haddace qur'anin ba, cewa aka yi ka fahimci qur'ani. Kar ka zamanto ka masalil himari ya hamilu asfara. Me ka masalil himari? Ka haddace qur'anin amma aikin aya ɗaya na qur'ani ba ka iyawa. Ai rashin albarka ne a karatun. Shi ne rashin albarka, shi ne rashin albarka. Ka haddace shi gan gan gan, amma ka kasa riko da shi, sai ya zama maka bala'i a kanka. Shine manzo Allah ya ce rubba qari alqur'ani wal qur'ani yal'anuhu. Da yawa wanda shi ya karan gangaren ɗin qur'ani ne ko qur'anin la'antarsa yake, saboda babu qur'anin a tare da shi. A yaran da muka karanta na Aisha da ce kana ulul qur'ani ba, in dai annabi kake so ka gane to yana cikin alqur'ani. To shi gaba ɗaya babu qur'anin a tare da shi. Ma ya ce ai 60 ce ta haɗu da 60, sai ya matashi da alqur'ani. Ko yana qur'anin yana wasa, ko yana qur'anin yana kaza, inda aya azaba take to shi sannan ma yake dariya. Azaba Allah yake faɗa amma kuma dariya yake yana karantawa. To ai kaga san ba san qur'anin ba. Qur'anin ya ce ya daina kaza bai sani ba. In ka jawo wani wurin kawai fassara nan me Allah ya ce bai sani ba. To ai mai bambanci da jaki da aka dora da kullun littafi? Sai sa manzo Allah ya ce to ka fahimci qur'ani. Sai dina Ali yake cewa wallahi da raƙumi na zai bata ba zan tambayi wani ba, in na duba alƙur'ani sai na gano inda yake. Saboda an fahimci ƙur'anin. Yace na rantse muku da Allah, idan zan muku shifta ku rubuta daga abin da na sani na alƙur'ani a Bismillahir rahmanir rahim, zan yi abin da raƙumi zai ɗauka. Mujalladai na littattafan da zai rubuta a ma'anar Bismillahir rahmanir rahim sai raƙumi ya ɗauka. Ba wai kai Bismillahir rahmanir rahim da sunan Allah mai rahama mai jin kai, shi ga ma'anar ta ƙare. Sai dina Allah ce a ma'anar bismillah zan rubuta abin da raƙumi ne zai iya ɗauka. Kamar ka ce yanzu kanta mota kanta za ta ɗauka. Bismillahir rahmanir rahim a iya ma'anarta. Shi yasa jami'ul ilmi fil qur'ani, komai yana cikin alqur'ani. Tunda Allah ka ya ce ma farra ina fil kitabi min shay'in, kai ɗin nan akwai ka cikin alqur'ani. Kai ɗin nan da kai kana nan a cikin qur'ani. Fihi naba'ukum wa naba'u man qablakum wa naba'u man ba'dakum. Annabi ya ce kowa da shi a cikin alqur'ani. Sannan kafin zuwan mu waɗanda duk suka gabata akwai su a qur'ani, wanda za su zo nan gaba akwai su a cikin alqur'ani. Komai da ka sani akwai a cikin alqur'ani. Sai na Umar ba haka akai masa ba, sanda ya je Sham suka ce haka muka ganka a cikin alqur'ani, a cikin attaura, za ka zo wannan gurin, kai ne za ka zo, annabi ba zai zo ba, halifa na farko ba zai zo ba, halifa na biyu ana kiransa Umar al-Faruq, shine zai zo mana da yagaggiyar riga mai dinki 70 a jikinta, a gajeren doki da kaza da kaza. To ga ka ka zo, so da mun yadda kai annabin Allah ne, kai mun yadda kai wato ainihin wato halifan manzon Allah ne, kuma addinin da ka zo da shi gaskiya ne. Haka suka gani kowa da shi a cikin alkur'ani. So da ka fahimci alkur'ani.
وحب الآخرة.
Sannan wa hubbil akhirati, kayi ƙoƙari ya zamo lahira ta fi duniya soyuwa a zuciyarka. Yi ƙoƙari ka zamanto kullun lahira kake tunawa, ta fi maka duniya. Inda Allah zai baka zaɓi yanzu Sai kaga ka fi zaɓen lahira. Amma ko kai ko ka san da ni da kai duk ba haka ba ne. Eh, me ka fi buƙata yanzu? Ka ce rayuwa, ce in je in mutu ko eh in je in mutu, ka ba ka son mutuwar. To annabi ya ce masoyina ka zaɓi lahira ka fi santa akan duniya. Haka sabon manzo Allah suke, ba wanda annabi zai buga kuban yaƙi ya sa rai Allah zai dawo da shi, baya fata baya murna a je yaƙi ya dawo lafiya. Shi so yake a yi masa shahada a gurin yaƙi, saboda sun fifita ne lahira akan duniya. Kai kun duk bala'in ya to ƙoƙari kake ka tsira, kar ka tafi lahira, saboda duniya ce wajen zaman ka nan ka fi yarda da ita.
والجزء من
Wal jaza min al hisabi, sannan ka dinga dakace, ka dinga takaici saboda tunkarowar hisabi a ranar alkiyama. Wa habdul janahi, sannan ka zamanto mai saukin ɗabi'a cikin mutane, mai saukin hali. Wa na haka an tasubba hakiman, annabi ya ce ba kai ba zagin malami. La haula wala quwwata illa billah. Ka ga wani yanzu wannan hadisin, dan Allah da mutane sun yi karatu za a yi abin da ake ciki a yau, za a ga abin da muke ciki na raina malamai, na wulaƙanta malamai, na tozarta malamai. Ba malamin da ya wuce a kira sunansa a ambaci uban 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 ubansa ma a gaya masa magana. Babu malamin da ya wuce wannan. Annabi ya ce kai in kana takama da soyayya ta, wala tasubba hakiman, ba kai ba zagin malami.
أو تكذب صادقا.
Au takzibu sadiqan, ba kai ba ƙaryata mai gaskiya. In ya faɗi gaskiya kawai, ko ba a ɓangaren ka yake baka yadda da ita. Yanzu ko son zuciyarmu in dai ba namu ne ya faɗa ba ko eh kai in kana ɗariƙa ne ba ɗan ɗariƙa ne ya faɗa ba, duk abin da ya faɗa ƙarya ne. Wanda baya ɗariƙa, duk abin da ɗan ɗariƙa ya faɗa ƙarya ne. Wanda kuma yake ɗan gefe sai ya karama nan ya kama nan, eh ba shi da ko ina.
أو خطيئة آخر.
Ko kuma ya zamanto ba kai ba biyayya ga wanda ka san yana saɓawa Allah, ka tabbatar saɓan Allah yake amma kana mara masa baya. Annabi ya ce ba kai ba wannan ɗabi'a.
أو تأسي إماما عادلا.
Ko kuma ka san shugaba ne adali, kai kuma ka zama ba wanda ka sa a gaba kana rigima da shi irin wannan shugaba. Adalci yake yi, ƙoƙarin yin sa yake ga ya shimfiɗa adalci, amma zama shine abokin rigimarka.
أو تفسد أرضا.
Ko kuma ɓata ƙasa.
وأوصيك.
Bittiqa'illah, ina tsawatar da kai in ji annabi, ka kiyayi Ubangiji tabaraka wa ta'ala inda kulle hajarin, a game da duk wani dutse ko wata bishiya ko wani itace. Wa anta hadusa li kulli zambin taubatan sirri bi sirri, sannan ka yi iya ƙoƙari duk zunubin da kai ka ɓuya tsakaninka da Allah ka nemi gafara a wannan zunubin. Iya zunubin da kai to ka ɓuya tsakaninka da Allah ka nemi gafararsa. Wala alaniyata bil alaniya, wanda kai a fili to ka bayyana a fili ka nemi gafarar Ubangiji.
هذا.
Fa hakaza adab addaba ibadallahi, adabu ibadallahi, wannan shine ladubban bayin Allah inji manzon Allah. Wada'ahum ila makarimil akhlaqi, kuma wannan shine abin da manzon Allah yake kira zuwa ga kyawawan ɗabi'o'i wa mahasinil adabi, da kyawawan zamantakewa da mu'amala da jama'a. Masoyin annabi wannan ake so a ga ka ɗora a kansa. Shine wasiyar manzon Allah ga Mu'azu. Shi ya ce Mu'azu ya kula da waɗannan abubuwan, ya kauce wa abubuwan da ba su da kyau, ya zo da abubuwa masu kyau wanda ya ambata. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ba mu wannan ɗabi'o'i, Allah ya azurta mu da waɗannan halaye, Allah ya mana baiwa da ganin girman sayyidina Rasulullah, Allah ya amintar da mu a cikin wannan rayuwa, Allah ya jarrabe mu da san annabi da biyayya ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya kiyaye mu ji mu tashi mu bar shi, Allah ya ba mu ikon aikatawa. Eh, Allah ya ba mu ikon aikatawa saboda alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa salli ala والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما
يصفون والسلام على المرسلين.
والحمد لله.